Me yasa nake yawan yin mafarkin maciji? Shi mafarkin maciji me yake nufi ne? Idan maciji ya sare ni a mafarki, me hakan yake nufi? Kuma ƙwan maciji menene ma'anar sa? Sannan menene bayani akan jin tsoro daga maciji? Sannan meye ma'anar kashe maciji a cikin bacci? Sannan menene ma'anar cin naman sa? Wannan su ne tambayoyi da za mu amsa a wannan bidiyo insha Allah. Sai a bimu domin jin amsoshin wannan tambayoyi. Nasan zaku fa'idanta insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fassarar mafarki. Menene ma'anar mafarkin maciji a dunƙule? A dunƙule ƴan uwa, mafarkin maciji yana yin nuni a bisa maƙiyi ne. Gwargwadon girman macijin, gwargwadon sammun sa, gwargwadon wato girman maƙiyin naka. Abunda yasa maciji ya zama maƙiyi, saboda shaiɗan da shi ya haɗa kai wajen wato yiwa Annabi Adamu alaihi salam ƙarya a aljanna, wanda sababin haka yasa aka fito da Annabi Adamu alaihi salam da Sayyidatuna Hauwa alaiha salam izuwa duniya. Saboda haka ta nan ne malaman fassara suke cewa shi maciji maƙiyin mutum ne. Saboda haka idan ka gan shi, an nuna maka maƙiyin ka ne, gwargwadon girman shi kuma gwargwadon yadda girman tasiri ko sharrin maƙiyin naka yake. Idan ka gansu da yawa, kana da maƙiya da yawa. Kaga kenan me ake sanar da kai a mafarki? Ana sanar da kai ka cigaba da dafa'i, ka cigaba da taka tsantsan, ka cigaba da riƙe sirrin ka, ka daina bayyana sirrin ka a ko ina, domin maƙiyin ka idan ya sami sirrin ka zai samu lagon ka ta yadda zai karya ka. Tambaya ta biyu: meye ma'anar maciji ya sare ni ko ya cije ni? To maciji idan ya sare ka ko ya cije ka, to lallai wani abun ƙi, wani abu da baza ka so shi ba zai same ka daga maƙiyin ka. So da yawa ma yakan zamo maƙiyin ka zai maka sihiri ne, zai jefe ka, ko ya jefe ka kuma abun yayi tasiri. Kaga a nan ana buƙatar ka ƙara dafa'i kuma kayi abubuwa da suke na ibɗalus sihiri, wato ayyuka na maganin na karya asiri. To tambaya ta gaba: menene ma'anar ƙwan maciji? Nayi mafarkin ƙwan maciji. To ƙwan maciji sharrin sa har yafi macijin. Idan kayi mafarkin ƙwan maciji, sai wani kuma yayi mafarkin maciji, to kai da kayi mafarkin ƙwan maciji, sharrin maƙiyan ka yafi na wanda yayi mafarkin macijin. Wato maƙiyi ne mafi wahalar sha'ani, wanda yake mai wuyar sha'ani. Allah ya raba mu da irin su, ko kuma Allah ya ba mu galaba a kansu. Tambaya ta gaba: to meye ma'anar mafarki maciji ya firgita ni ya bani tsoro? To tsoro na maciji ba cizon ka yayi ba, wannan kawai dai ka gan shi ka tsorata. To wannan yana nuna Wato akwai wata cutuwa da kake ta ɓangaren maƙiyinka. Eh, maƙiyi kake da shi kuma mai cutarwa ne. Amma idan kayi mafarki da maciji sai bai baka tsoro ba, baka kashe shi ba, shima bai maka komai ba, amma baka tsorata ba, to wannan yana nuni kana da maƙiyi amma ba mai cutarwa ba. Iya ƙiyayyar kawai yake maka amma baya cutarwa. Afuwan. To meye ma'anar kayi mafarki kuma ka kashe maciji? To mafarkin ka kashe shi, wannan yana nuni zaka ci nasara akan maƙiyinka kuma zaka kuɓuta daga sharrin sa. Eh, ka gama da shi. Wannan maƙiyin dai in dai kayi mafarki ka kashe shi, ko yana raye yana cigaba da rayuwa, to ba abunda zai iya maka, kafi ƙarfin sa. Saboda haka, to meye ma'anar bayan ka kashe shi kuma ka ci naman sa? To bayan ka kashe shi ka ci naman sa, wato ka ci nasara a kansa, nasara ce a kansa, rinjaye ne, sannan kuma har ma dukiyarsa zaka ci kuma ta hanyar halal. Zaka ci dukiyarsa ta hanyar halal. To tambayar mu ta ƙarshe, wadda ita ce wato topic muhimmi a cikin mafarkin, shine meye ma'anar yawan mafarkin maciji? To yawan mafarkin maciji idan kana yi, ba maciji kaɗai ba, duk abunda kake yawan mafarkin sa, in dai mafarkin mai saƙo ne, to lallai ana so a sanar da kai muhimmin abu ne. Idan maciji ne kake yawan, ana sanar da kai ka kula da maƙiyanka, ƙarshe za su maka wani mugun abu ko suna maka wani mugun abu, kana ta addu'o'i, to ana sanar da kai ka ɗau mataki. To duk mafarkin da kake yawan yi shima kamar baka ɗau wato mataki akan abun ba ne, shine ake ta daɗa sanar da kai, ake ta daɗa sanar da kai dan ka ɗau matakin da ya dace. To wannan shine a taƙaice bayani dangane da waƴannan tambayoyi. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.